Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Muhammad Lawan Gusau. Zuwa ga 'yan uwana mutanen Najeriya. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka rubuta ta a ranar 15 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya zuwa ga 'yan uwana mutanen Najeriya, musulmai da kiristoci gaba ɗaya, domin dukkaninmu 'yan uwan juna ne. Dukkaninmu mun dogara ga Ubangijinmu wajen neman ceto gare shi. Ya Allah ya amshi ibadunmu kuma ya tsarkake zukatanmu, amin ya Allah. Ina son in sanar da jama'a a matsayina na musulmi wanda na yi imani da cewa Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Babu wani manzo face shi, kuma addinin musulunci ya gargaɗe mu da cewa in kaga ana yin abu wanda bai dace ba, in kana da halin hanawa ka hana, in kuma kana da halin ba da shawara ka ba da. In kuma ba a ɗauki shawararka ba, to ka nuna fushinka, in kuma ba a fahimce ka ba, to kai hijira ka bar garin. Dukkan musulmi ya san wannan ayar kamar yadda ta zo a cikin Suratul Fajr. Zan yi amfani da wannan dama don in sanar da mutane da ke cewa ni Muhammad Lawan Gusau ina shiga cikin al'amuran da ba su shafe ni don neman kuɗi ko neman suna. Duk masu faɗin haka to su sani Allah ya mun rufin asiri ta kowane nau'i. Kullum ina cikin yi masa godiya da ni'imar da ya yi a gare ni. Zan kuma so in sanar da jama'a cewa tun daga farkon wannan shekara ta 2020 na shiga cikin abubuwa da dama don kawo zaman lafiya da fahimtar juna, kuma ga kaɗan daga cikinsu. Shari'ar Maryam Booth da Ibrahim Rufa'i Diesel wanda aka fitar da bidiyon ta tsirara, kuma a yanzu magana na kotun tarayya ta jihar Kaduna. Wasiƙa wanda lauya na Abubakar AA Ashad and Co ya rubuta zuwa ga Zubairu Dalhatu Malami a madadina bisa ga tozarci ga shugaban hukumar hana fasa ƙauri, wato hukumar kwastam ta ƙasa, Kanal Hamid Ali. Kuma a sanadiyar haka shi Zubairu Dalhatu Malami ya fito ya nisantar da kanshi daga wannan batu. Shari'ar Maryam Yahaya da Muhammad Gashuwa ɗan jihar Yobe, wanda ya tattaki daga Yobe zuwa Kano saboda nuna ƙauna da yake ma 'yar wasan Hausa, kuma ta tozarta shi har ya kai ga ya sha fiya-fiya. A sanadiyar haka hukumar Hizba ta jihar Kano suka ɗauki nauyin kula da shi har ya samu lafiya. Shi ma maganar tana kotun tarayyar jihar Kaduna. Yahaya Sharif Aminu mawaƙin Mandiri, a inda ya ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin waƙarsa. A sanadiyar rashin ɗaukan mataki a kansa ne ya jawo tarzoma da ya faru a jihar Kano, don hukuma ba za ta kama mutum ba sai an kai mata ƙorafi. Shi ma maganar na kotu, don an zauna a kotu ɗaukaka ƙara ranar 26 ga watan 10 shekarar 2020, kuma an ɗaga shari'ar zuwa 26 ga watan 11 shekara ta 2020. Bugu da ƙari, abin mamaki, su Femi Falana ne suka ɗaukaka ƙara akan abin da bai shafe su ba, saboda harka ce da ta shafi addinin musulunci. Kuma Fakariya wadda take zaune a Ingila ta shigo cikin al'amarin Yahaya Sharif Aminu mawaƙin Mandiri don kare shi, kuma na shiga cikin al'amarin duk da yake tana ƙasar waje. Ta nuna hotunanta masu dama tana shan barasa a kafafen sadarwa na zamani wanda kowa na iya gani. Har yanzu ta yi shiru akan al'amarin. Sahara Reporters sun wallafa wani tsohon hoto na tun 2009 da nake umara da hoton Fakariya, wai na ce zan kashe ta. Bayan bincike a asusun Facebook ɗina sun tabbatar da cewa ƙarya da ƙage ne kawai aka yi mun. Tun daga nan ba su sake nema na ba. Har ila yau na rubuta wasiƙa ga Darakta Janar na Hukumar Binciken Sirri na ƙasa da ƙasa akan Fakariya wadda ta harzuka al'ummar mutanen Najeriya. An kawo ƙarshen SARS ranar 26 ga watan 10 shekara ta 2020, kuma a yanzu ana kan bincikenta. Bugu da ƙari, a hirarta da BBC Hausa shirin ranar 23 ga watan 10 shekarar ta 2020, ta yi bayanin yadda suka tara maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 142, sannan da yadda suka kashe naira miliyan 65 a lokacin tarzoman a Najeriya. Ta ƙara da cewa su suke siyan abinci, ruwa da magunguna ga 'yan sai baba ta gani. Ta ƙara da cewa Yanzu kuɗin nasu shaura naira miliyan
82.
Ragowar miliyan 82 za su agazawa waɗanda suka yi asara a sanadiyar zanga-zangar. Amma don rashin fahimtar wasu mutane da kowa da irin tashi basirar da kuma fahimtar da Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa, ta yaya za a ringa karɓar kuɗi da sunan ku, sannan kuma ku kuna nan kuna shan wahala yayin da wasu ba ma sa wajen, kuma ko me ya zo na hatsari akan ku zai iya ruftawa? Wannan kamar dai toshewar basira ce. Kuma wannan yana da kyau, wato sai a nemi wato shiri ko kuma hirar da aka yi da ita Fakariya na BBC wanda ya kasance a wannan rana da na ambata a sama. Takardar koke. Na rubuta takardar koke a ranar 3 ga watan 11 shekara ta 2020 ga babban inspectan 'yan sanda na jihar Kano Muhammad Adamu akan Rahama Sadau bisa sakin hotuna na tsaraici har ya kai ga yin ɓatanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba shine karan farko da Rahama Sadau ɗin ta saba yin hakan ba, ta daɗe tana yin haka, amma tsakaninta da ubangijinta ne, shi yasa babu wanda ya taɓa tanka mata ko kuma ya shiga cikin al'amarinta. Amma ga kaɗan daga cikin bayanai akan Rahama Sadau ko kuma abubuwan da ta aikata wanda muka ce ba shine farau ɗin ba. Na farko, waƙar da suka yi da ita da wani mawaƙin gambara mai suna Classic, inda ta rungume shi, a sanadiyar hakar masana'antar shirya fina-finai ta industry ta Kannywood ta yi tir da wannan al'amari kuma ta kore ta. Abu na biyu shine a bikin ƙarin shekarunta ta sake fitar da tsaraicinta, wanda shi ma ya jawo cece-kuce. Abu na uku, a bikin buɗe gidan sai da abincinta da ofis ɗinta a River Road, Kaduna, ta sake kiran wannan mawaƙi Classic inda ya yi waƙan buɗewa, ta yi rawa da jajayen kaya, rabin cinyarta na hagu a buɗe kuma rabin kafarta na dama shi ma a buɗe. Subhanallah. Ai mu ba mu ce Rahama Sadau ce ta yi ɓatanci ba, amma ita ce sanadiya, saboda hoton da ta saki a kafafen sadarwa na zamani har ya kai ga ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mai son neman ƙarin bayani akan wannan bayanai da kuma wasu ƙarin bayanan yakan iya tuntuɓar lauyana Barista Abubakar Ashak akan namba kamar haka: 08033882642 don neman ƙarin bayani. Duk wanda yake tsoron zuwa kotu ba shi da gaskiya, domin kotu gidan adalci ne. Ga babban misali, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya je kotu shi ma domin neman adalci, musamman akan wannan zaɓe da aka gabatar. Ashe kotu na da muhimmanci a rayuwarmu. Ni Muhammad Lawan Gusau na ƙalubalanci Rahama Sadau da take yaudarar jama'a, tana ƙaryatawa cewa ba a kama ta ba. Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna a bisa tsarin doka sun kama ta a ranar 6 ga watan 11 shekara ta 2020. Amma in ta ce ba a kama ta ba, to ta fito kafar BBC Hausa ta ƙaryata hakan, ko kuma ta fito kafar gidan yaɗa labarai na Liberty Radio da TV Kaduna ko Freedom Radio Kano ta ƙaryata cewa ba a kama ta ba. Don har yanzu tana ƙarƙashin kulawar 'yan sanda domin ta ƙi ta kawo kanta gaban kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Jami'in ɗan sandan da ya ce zai kawo ta da hannun shi, to ya fa sani cewa kar ya sake ta gudu. Duk yadda zai ya kawo ta, ya yi yadda zai ya kawo ta. In kan ba haka ba, to dukkan abin da ya biyo baya shi ya nema da kansa. A ƙarshe ina so jama'a musulmai su sani cewa Allah yana gafarta wa bawansa kowane irin zunubi da ya aikata, amma baya gafarta ma wanda ya taɓa darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babban shawara ga jama'a shine duk wani abun cin zali ko taɓa darajar ka dinga tuntuɓar hukumomin da suka dace. Tun daga shekara ta 1997 zuwa yau 2020 na sha fuskantar kwamitoci akan wasu abubuwa da na shiga ciki, kuma bisa ga hukuncin Ubangiji ina fitowa ba tare da wani aibi ba. Godiya ta tabbata ga Allah. Jawabi na sama kaɗan ne daga cikin abubuwan da na yi a wannan shekara ta 2020. Alhamdulillah. Allah ya ƙara mana imani, tausayi da ƙaunar juna da kuma ƙara son fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin. Haza bisalam. Muhammad Lawan Gusau.